Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ke Legas za su fitar da mafita game da karatun jami'o'i akan matsalolin nan. Suna nan suna working towards that, kuma ina da yaƙinin insha Allahu za su yi nasara, saboda na ɗaya, da gaske suke yi. Domin kun ga wancan tsarin kamar wasa, mutum ɗaya ne ya fara shi, ya ce ba zai saka ɗan shi a makaranta ba. Aka ce me yasa? Ya ce matar shi tana da digiri, shi yana da digiri, za su rinka karantar da yaron gida. Sai suka tsara mishi syllabus. Yaron kafin ya kai shekara 18 ya haddace Ƙur'ani tsaf, ya iya duk abin da ake so. Yana zuwa ya rubuta ainihin WAEC, sai gashi da komai nashi ya samu A guda tara. Ya tafi, yanzu yaron pharmacy ne, pharmacist ya karanta. Don haka idan da gaske ake tsarin, to ina ganin akwai abubuwa. Kuma kamar yadda malam ya ce, akwai muhimmancin ku fahimci wannan magana. Za ku je ku yi karatun ne don muna son yanzu a cikin ABU da sauran jami'o'inmu a samu lecturers. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ni kaina na ce ba da jima wannan ba zan zama lecturer electrical electronics engineering, ko kuma an fara computer engineering, ko in tafi BUK in ɗauki wannan lecturing ne da zan zama visiting lecturer. Me yasa? Saboda kawai isar da saƙon, ba dan je in karɓi albashin 60,000 ko 90,000 ba, ba shine makasudi ba. Muna buƙatar mu samu lecturori a kowane faculty da department a ƙasar nan, ba wai Arabiya da dirasa islamiyya ba kadai. Yanzu ga kamar ni, kowa yana tunanin zan karanta, ina zan karantar? Aina sai ka ji Albani ya bulla engineering. Engineering da wannan yankakken wando rabin ƙwauri da gemun nan, za ka yi tasiri da yawa akan arna, don su abin da suka tasa gaba shine na gaya muku ɗazu, wannan karatun su shine suke gani Allahnsu. Da sun ga ka iya, za su sallama maka, to duk abin da ke tattare da kai kuma za su karɓa. Don haka ku kiyaye jama'a, abin da malam ke cewa, a je a yi karatu a makarantun don ba mu da zaɓi, amma da taka tsantsan ne. Amma karatun risala fa, duk wanda ya iya karatun risala da muktasar a Najeriya, dan biɗa ya mutu, ba mu da asara. Ko ya mutu ya shaƙi zuciya ya ji wannan magana ya mutu, dan ya ce bari wa mutane asarar karatu. Za mu karantar da muktasar, za mu karantar da Lawali da Sani da risala da Askari da Qurtubi insha Allah. To amma in ba ku fahimci wannan abun ba, sai ku je ku fassara maganar malam da kurakurai, ko ku ce malam ya ce ai tun da larura ce a je a yi a wurin yan biɗa, ko a ce malam ya ce a'a, yana nufin karatun da ba ku da zaɓi. Amma kowa ya san ƙawa'idi dai, to akwai ahlus sunna 1000 a Najeriya da za su iya biya maka ƙawa'idi ko? To baka da hujjar da zaka je ka zauna wurin yan biɗa. Dan abin da yake faruwa jama'a, akwai wasu ne da suka tayar da wani takashufi ne da wani abin nan, sai mutum waye ce ai mutanen nan suna da karatu, bai kamata a watsar da su ba. Don haka shi kuma zai ga yana wani doro, ai malamin kuma da ke wa'azi a asuba, ai wurin mu yake zuwa karatu. Ka ji dan biɗa tsinanne da ya kamata a daki doron kafiri ya miƙe, ba wani alfahari da za a bashi, amma wai kun je kun saka mishi alfahari saboda kuna karatu a wurin shi. Don haka ya kamata jama'a ku fahimta abin da ya zama labudda tun da muka je kafirai suka koya mana engineering, suka koya mana business admin saboda mai buƙata ko, to fa min babu aula za mu iya zuwa wani dan biɗa mu koya abin da ya zama nan nizami ne wanda sai da wannan shahada. Ina fatan an gane wannan da kyau jama'a. Don haka wallahi har akwai lokacin da nake cewa da zai yiwu fa, da ni zan yi lecturing zan yi a department na Islamic studies kuma in koma ina ya engineering, amma na san za a ga na yi zai. Amma ina tunanin mai yiwuwa haka ta yiwu na ɗauki wata fatawa ta alƙadi wannan Atiyatu Muhammad Salim, in ce to in karanta a engineering a biya ni, Islamic studies kuma na yi sadaka. Tana iya yiwuwa. Don haka ni ina ganin jama'a gaskiya saboda Allah wannan fatawa ta haskaka mana ƙwarai da gaske. Allah gafarta malam, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sai dai malam an yi kaza'i, ka zo a makare, amma mu ma mun yi maka zuku. Yawwa, ƙarfe 10 aka ce za a fara wa'azi, malam ya zo ya fara wa'azi kusan 11:30, ya ƙara awa 1:30. To mu ma dama mun ce ƙarfe 1 za a tashi, to mu kuma yanzu mun kai ƙarfe 3 kusan da rabi.
Ina fata an gane, malam ya makara awa 1.5, ko kuma mun yi mishi zuku na awa 1.5 mu mun biya awa yau, sannan kuma mun sake cin kusan awa 1. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, mu ne muku fatan alkhairi insha Allah ta'ala. Yanzu za a tashi a yi sallah azhar da la'asar jam'i. Shi malam zai jam'an wa qasran da shi da abokan tafiyar shi, mu kuma za mu ainihin yi jam'i insha Allah. Wannan ya zama aljam'u lil haja. Sannan kuma sai a ba malam ya huta da Allah, ba sai an dan yi gaisuwa da sauransu ba. Malam zai dan je ya shakata, sannan da daddare kuma insha Allah ta'ala wasa sabon girki. Salafiya ita ce hanyar tsira, ita ce jirgin ruwan Annabi Nuhu. Ina fata an gane insha Allah. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Ku zazzauna jama'a.